Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 7 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Shirin namu na yau zai yi waiwaye adon tahiya ne dangane da halin da ƙasarmu ta shiga sakamakon wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Idan aka koma baya, aka dibi tarihin wannan ƙasa tamu, za a iya cewa ƙasa ce wadda ta yi ƙaurin suna wajen yawaitar juye-juyen mulki a cikinta. Juyin mulki na farko ya faru a ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, wanda sojoji suka kifar da gwamnatin marigayi Diori Hamani, inda suka kafa hujjar cewa ƙasa ta shiga cikin wani hali na tagayyara sakamakon yunwa da fatara da talauci da suka yi ƙamari. Kenan tun daga wannan lokaci ne aka fara jin wasu irin kalmomi da jami'an sojoji ke amfani da su domin kafa hujja su yi kwabai su ce ga abin da ya kawo su. Manazarta al'amura na ganin cewa tushen koma baya da taɓarɓarewar karatu sakamakon abin nan da ake ce ma PAS, Programme d'Ajustement Structurel, wanda shi ne kawo yanzu muke nan muna ɗanɗana kuɗanmu. Akwai wani kuma koma baya da ake ganin cewa shi ma ya samo asali sakamakon gwamnatin sojoji, taɓarɓarewar kamfuna sama da 76 waɗanda Jamhuriyar Nijar take bugun gaba tana tunƙaho da su zamanin gwamnatin farar hula ta farko a jamhuriya ta ɗaya ƙarƙashin jagorancin marigayi Diori Hamani. Daga nan a iya kafa hujjar cewa mulkin soji baya da wani alfanu a cikin ƙasa, musamman ma makamanciya ta Jamhuriyar Nijar, duk da cewa abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. A kwana a tashi, iskar demokuraɗiyya ta fara kaɗawa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda a shekara ta 1991 aka yi babban zaman taron muhawara na ƙasa, aka yi abin da aka ce ma tonon silili tankataferi, wanda a sanadiyar shi demokuraɗiyya ta wanzu a cikin wannan ƙasa tamu. Jam'iyyun siyasa suka samu nan da can a cikin wannan ƙasa tamu. To amma duk da haka demokuraɗiyya ba ta tsira ba sakamakon sake komowa fage da sojoji suka yi a dalilin rashin jituwa da aka samu a tsakankanin 'yan siyasa a ƙarƙashin gwamnatin AFC. Menene aka ga ya faru sakamakon wannan juyin mulki na marigayi Janar Baré Maïnassara? Shine turbuɗe gatarin yaƙi da 'yan siyasa suka yi, suka mance da duk wata tsohuwar gaba, aka ga an ƙulla sabon arme a tsakanin wannan da wancan ɓangare na 'yan siyasa, suka ƙalubalanci gwamnatin Baré Maïnassara, wanda har hakan ya yi sanadiyar faɗuwarta tsawon watanni 9. Aka komo fagen siyasa, marigayi Tandja Mamadou, Allah ya ji ƙan rai, aka lala aka kaɗa, ya zo ya haye saman kujerar mulki. Shekara 10 da marigayi Tandja Mamadou ya yi, ya sa 'yan Nijar sun samu sabon lumfashin cewa watakila daga karanga sojoji sun yi bankwana da shigowa cikin fagen siyasar Jamhuriyar Nijar. Me aka ga ya faru? Ranar 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2009 sai aka ji kwatsam an kifar da gwamnatin marigayi Tandja Mamadou. A nan wurin ma abin bai ba kowa mamaki ba, sakamakon sato kasa katsin da jayayyar da aka yi ta yi tsakanin ɓangarorin 'yan siyasa, kasancewar Tandja Mamadou ya ce sai an ba shi bonus, wanda lokacin nan kowa ya san an yi abin da ake ce ma tazarce. Salifou Djibo ya zo ya tsara zaɓuɓɓuka. Gwamnatin PNDS Tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isuhu Muhammadu ta zo saman kujerar mulki. Wanda hakan ya ba al'ummar Jamhuriyar Nijar sabon numfashin cewa karan farko a tarihin Jamhuriyar Nijar za a yi kamun luddayi na farko daga wannan ɗan siyasa zuwa wancan ɗan siyasa, wanda hakan ya sa al'ummar Nijar suka ce alhamdulillahi. Dalilin wannan zaɓe da aka yi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya zo saman kujerar mulki. Shekaru 2 na jagorancin al'umma cikin gaskiya da adalci, an ga murmushi ya yawaita cikin zukata da fuskokinsu sakamakon sabon salo Da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya fito da shi na haɗa hankalin 'yan ƙasa, na ba kowane rukuni na al'ummar ƙasa, 'yan siyasa ne, ƙungiyoyin ƙwadago ne, ƙungiyoyin farar hula ne, ƙungiyoyin manoma ne, ƙungiyoyin makiyaya ne, ƙungiyoyin matasa ne, damar su zo a zamana teburin shawarwari guda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Aka samu sa'ida da kwanciyar hankali ɓangaren rikice-rikicen siyasa ƙarƙashin ƙungiyar nan da take haɗa hankulan 'yan siyasa, CNDP. Abin da ya bambamta jemage da sauran tsuntsaye haƙori. Saɓanin duk wani juyin mulki da 'yan ƙasa da manazarta al'amuran yau da kullum suka yi ta hasashe ko suna nazari, to wanga sai da aka waye sahiya aka tashi, shi kenan sai aka ji an ce an hana ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya je wajen aiki. Wasu ma suka ce a'a, abin nan ne da sojoji suka ɗan fara yi, ɗan borin nan na cikin da shugaban ƙasa da ake ce ma Mouvement d'humeur. To sai aka ji kuma daga baya abu ya rikide ya koma juyin mulki. To babban abin da ya ba mutane mamaki yanzu kuma har aka kai fagen da yake ba su tsoro shine shirin da 'yan siyasa suka yi. Kwana a tashi sai aka fara jin maganganu suna tasowa daga ƙasa kus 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 kus. Shin wace irin amsa mutane suke ba kansu sakamakon tambayoyin da ke zuwa suna dawowa a cikin ƙwaƙwalwa da zukatansu na cewa ba a ga wani ɗan siyasa yana tur da Allah wadde ba, ko kuma yana yunƙurin a kare muradun demokuraɗiyya, ko kuma ya hito ya ce an aikata ba daidai ba, ko kuma ya hito ya yi kokowa cewa a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi? Sai aka gani zakara guda ɗaya tilo mai ƙiƙiriki shine shugaban jam'iyyar PNPD a Kalkasa, Alasan Intanikar. 'Yan ƙasa hankalinsu ya komo cikin jikinsu, sun fara tambayar kansu da kansu, menene dalilin yin wannan shiru da 'yan siyasa suka yi? To waɗannan abubuwa suna ba mutane mamaki, mutane suna aza ayar tambaya, mutane suna tambayar kansu, shin akwai wani laifi da Bazoum ya yi ma 'yan siyasa, ko kuma kaka abin yake? Shin tsoron sojoji ne 'yan siyasa suke yi? Irin asarar da jamhuriyar Nijar ta yi cikin waɗannan watanni 3 da muka yi rashi na ɗiyanmu, ƙannanmu, jikokinmu, abokanmu, uwayenmu, jami'an tsaro, sojoji masu albarka wajen sama da 229. A ƙaddara mutum 100 kaɗai ke da arme da iyali cikinsu. Mace nawa ta rasa mijinta? Ɗiya nawa suka rasa ubansu? Yau 'yan Nijar ta bayyana ga hili, babban masoyinsu, mai ƙaunarsu shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya tsayin gwaman jaki sai ya kare muradun 'yan jamhuriyar Nijar da na ƙasa da na al'ummar ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya, ko ana ha maza ha mata. An yi barazana, an yi tunkuɗa, an yi ingiza, an yi sheri, an yi ƙazahi, babu abin da ba a yi ba, amma ya ƙi murabus, wanda hakan ya jayo mai kwarjini da ɗaukaka a idanun duniya. Kasancewar ƙasashen duniya gaba ɗaya baki ɗaya sun tashi tsaye tamkar mutum guda ta hanyar goya ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum baya. Dalilin haka muke kira da babban murya zuwa ga dukkan 'yan jamhuriyar Nijar, mazansu da mata, su ɗar ma'aniyar yin azumi ranar Alhamis 9 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya tausaya mana, ya tausaya ma al'ummar ƙasarmu, ya kawo mana sauƙi da sa'ida, ya kawo mana ƙarshen wannan mugun al'amari da kenan yana tagayyarar da rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, wadda ƙasa ce abin bege, abin sha'awa. Don haka lokaci ya yi na al'ummar Nijar su tashi tsaye tamkar mutum guda a kare tafarkin demokaradiyya, a kare muradun wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a ceto Nijar daga cikin mawuyacin hali, a ceto Nijar daga cikin miyagun hannuwa waɗanda suke nan suna son su tagayyarar da ita. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.